Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan sati 3 Gajiya ta dawo ƙauyen Dogon Daji da sunan ta zo bikin wata ɗiyar 'yar uwarta. Gidan bikin ya cika gwargwadon yadda ake biki a ƙauye. Tuwo ne na shinkafa sai miyar alayyahu da ƙuli-ƙuli. Shi mata da yara ke ta kwasa suna ci. Su Gajiya su ne ƙirjin biki manyan 'yan birni zaune take. Ta hakimce a saman tabarmar roba. A kawo mata wannan a kawo mata wancan sai dai ita duk hankalinta baya guri. Ƙofa kawai take kallo ta ga shigowar 'yar Kulu. Sai bayan sallar la'asar inna 'yar Kulu ta iso gidan bikin a bisa gayyatar da Gajiya ta yi mata. Jiya da dare bayan ta iso har da ankon ta yi musu su uku na fitar biki. Jama'a da dama wurin bikin suna mamakin zuwan 'yar Kulu wurin wannan bikin saboda ita ko haihuwa kai da dare take zuwa ta yi maka barka. Idan kuma aure ne za ta zo ta yi ma Allah sa albarka ta tafi. Yau sai gashi ta zo har da anko kayan da Gajiya ta yi musu ko da yake mutane sun san akwai zumunci da zaman maƙwabtaka a tsakaninsu tun asali. An ci an sha a wurin tuwo da zoɓo mai zafi ko sanyi babu amma haka ake tawa wasu. Inna na gefe guda saman tabarma duk a takure take saboda bata saba shiga jama'a ba haka. Wai ina 'yan mata ne? In ji Gajiya tana tambayar 'yar Kulu. Ai ko suna gida lafiya lau kina dai mun rowar yaran nan 'yar Kulu. A'a ba dai Gajiya, in ban da abinki ai ke uwarsu ce ta yaya zan miki rowar su? Haba ai sai Gajiya ta gyara zama saboda tarkonta ya fara kamawa. Ai na ga ko wurin bikin baki bari sun zo ba 'yar Kulu. Ai kamata ya yi a ce suna nan tun da gani a gari. Cikin kunya da kamala Inna ke magana ai kin san ba su da lokaci irin haka. Tunda suka dawo ɗiban ruwa suka wuce Islamiyya sai gab da magariba suke dawowa. Kin ga ko ba su da lokacin zuwa nan gurin amma insha Allahu kafin ki tafi zan turo miki su su gaishe ki. Hira sosai mata ke yi ta yi wurin kamar yadda Gajiya da Inna da wasu mata ke gefe guda suna tasu hirar. A cikin hirar ne Gajiya ke ce ma Inna akwai ɗiyar mijinta za ta haihu insha Allahu. In ta haihu zuwa sabon wata za ta zo ta tafi da su da Hafsat su je mata biki. Dam gaban 'yar Kulu ya faɗi a je birni da yaranta ina sam ba zai saɓu ba. Ko a mafarki ma balle ai in yaranta sun je birni to ƙafarsu ƙafarta saboda birni ai a can yara ke lalacewa. Gajiya na ta magana amma sam Inna bata ji ba tana can tana tunani a zuciyarta. Kawai wai. Komai wayanki sai na ci kuɗin ɗiyarki in ji Gajiya a cikin zuciyarta. Dan ta kula Inna ta yi nisa da tunani kuma fuskarta ya nuna bata amince ba. Bayan taro ya watse Gajiya ta ba Inna kayan biki wadatacce wai ta kai ma yaranta. Ramatu Gajiya ta biɗa don ta taimaka mata da batun yaran a gurin Inna. Bayan biki da kwana ɗaya Ramatu ta shigo gidan Inna. Kai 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 maraba da Ramatu ke ce yau a gidan namu? Ni ce 'yar Kulu hanya ce ta biyo da ni. Na ce bari na shigo in miki yaya gajiyar biki. Ai ko na gode wallahi. Bayan sun zauna an ɗan yi hira can Ramatu ta kawo zancen zuwa birnin yaran Inna. Ai ko 'yar Kulu. Kin ji daɗi wallahi Gajiya 'yar birni za ta ɗauki yaranki zuwa birni. Da ma a ce ni ce ai da yanzu na fara gori a gari. Take Inna ta canza fuska ai ko Ramatu ta shiga aikin zuga. Zaune 'yar Kulu take suna cin abinci da yaranta yau ma kamar kullum nasiha take musu akan zaman duniya. A duk yanayin da suka tsinci kansu su dinga haƙuri da duniya don duk abin da ka yi haƙuri za ka ci riba a gaba. Fatima ta ɗago kai ta kalli mahaifiyar ta ce Inna ko da an zalunce mu kina nufin kada mu rama sai mu yi haƙuri? Ƙwarai kuwa in ji Inna. Ko ba kya son Allah ya rama maki ne da za ki rama da kanki? A hankali ta ɗago ta kalli Inna ta ce ina so ta faɗi a sanyaye. Murmushi Inna ta yi ta kau da kai so da ƙauna da tausayin yaran nata ya ƙara shiga zuciyarta. Tun dai Fatima wacce ta faye zafi a cikinsu. Daidai wannan lokacin ita ma Gajiya tana cikin mawuyacin hali da matsanancin tunani a Kano. Tana tunanin hanyar da za ta ɓullo ma Inna don ta sha alwashin wannan karan in ta zo Dogon Daji da yaran Inna za ta dawo Kano. Saboda lokacin da suka yi alkawari da Hajiya mai Sharwali ya kusa cika.
Muskuɗawa ta yi tare da gyara zama don ta ji daɗin tunanin. A haka har barci ya kwashe ta bata gama tunaninta ba. Kwana biyu tana shirye-shiryen komawa Dogon Daji har barci take rasawa don tsantsar tunanin yadda za ta riski 'yar Kulu. Dogon Daji. Ƙarfe 3 na rana ta sauka garin da haka gidan Ramatu ta nufa kafin ta je gidansu don jin yadda abubuwa ke tafiya ta fannin Ramatu. Sai da safe Gajiya ta yi sallama gidan Inna. Inna na daga cikin ɗaki tana sallar walaha ta ɗan gyaran murya. Alamun sallah ake yi. Can ta ja ta tsaya kamar mara gaskiya a tsakar gida tana ɗan waige-waige har idonta ya kai ga ɗan guntun kujerar Inna da ke gefen ɗaki jingine. Tsaf ta bi gidan da ido tana kallo tana wani yatsune fuska a zuciyarta tana faɗin kai daɗina da ƙauye kenan wallahi. Komai nasu na tsafta ne jiran dan ruwanta duk da sun tsufa amma an wani lulluɓe shi da wani murfi mai faɗi. Gidan gashi na laka ne amma ji shi ko'ina tsaf. In a gida nake ai ko tashi ban yi ba yanzu balle har in yi gyaran wuri. Motsin da ta ji ya sa ta dawo ɗagowa da sauri ta kai dibanta a ƙofar ɗakin. Hakan ya daidai da fitowar Inna a ɗaki. A'a, lale marhaban mutanen birni ne yau a garin namu. Cikin sakin fuska da murmushi suka gaisa cikin nutsuwa. Inna ta koma ɗaki ta shimfiɗa tabarma mai haske. Ta ce bismillah shigo daga ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba Gajiya ta shiga suka ƙara gaisawa a bisa al'ada irin ta Bahaushe. Idan kai baƙo, gaisuwa kusan biyu ake yi. Hira sosai suke yi na yanayin lokaci a cikin hirar tasu. Gajiya ta sako zancen ɗaukar yara. Sai da Inna ta nisa sannan ta ce a gaskiya Gajiye ba wai ba na son yaran nan su gusa ba wai ba na so ba ne. Ba na son yaran nan su gusa kusa da ni ba ne a'a. Kin san amana suke gare ni. Allah ya yi ma mahaifinsu rasuwa ba tare da na san asalin gidansu ba. Sai dai zuciyata tana faɗa min cewa insha Allahu za su ga danginsu ko da kuwa ba na raye ne. Saboda haka ne ya sa nake ƙoƙarin ganin na ba su ingantacciyar rayuwa. Sai da Gajiya ta gyara zama ta ce in ban da abinki 'yar Kulu, ai zuwa kawai za mu yi su ɗan ga inda nake kwana biyu in dawo da su. Kin ga ai ko watan wata rana sai su za su kai kansu inda nake don zumunci ko? Shiru Inna ta ƙara yi tana nazarin maganar Gajiya a cikin ranta. Gajiye, ki bari sai na yi shawara da yayana Malam Sale. Duk abin da ya ce za ki ji kafin ki wuce. Na kuma gode da kulawarki. Malam Sale yaya ne ga Inna saboda haka kamar yadda Inna ta ce haka ta yi ta samu Malam Sale ta faɗa mai duk yadda suka yi da Gajiye. Shiru Malam Sale yayi yana nazarin maganar da 'yar Kulu ta zo mishi da shi. Can ya nisa ya ce to 'yar Kulu, mutum yanzu ba abin yarda ba ne sai dai kuma ita Gajiya ɗin. Ai ina ganin ta gida ce ko ma dai meye ai ba za ta wuce nan ba. Cikin murya mai rauni Inna ta ce to yaya, duk abin da ka ce insha Allahu haka za a yi. Malam Sani ya lura Inna ba ta son tafiyar ko kaɗan sai ya ce ki yi haƙuri ɗiyar Kulu. Addu'a za mu yi Allah ya kai su lafiya ya dawo mana da su lafiya. Ta ce amin. Inna ta ce za ta koma su yi sallama sai dai shi Malam Sani ya san cewa Inna ba ta amince da wannan tafiyar ba. Tausayi Gajiya ta bata. Ba ta taɓa haihuwa ba kuma ga shi har da ɗiyan 'yar uwarshi. Idan bai ba da baki ba Gajiya ba za ta ji daɗi ba. Da sanyin gwiwa Inna ta dawo gida. Inna 'yar Kulu zaune a ɗakinta cikin dare bayan ta idar da sallar dare kamar yadda ta saba. Tana kai kukanta ga Allah akan Allah ya sa wannan tafiyar da za a yi ya zame mata alheri. Allah kuma ya tsare mata yaranta a duk inda suka shiga. Duk wannan addu'a da take yi a cikin zuciyarta take yi. Shin wai ma wa za ta tura wannan tafiya a cikin Hafsat da Fatima? Duk iya tunanin da ta kasa tantance wacce za ta bari a tafi da ita. Washe gari ƙarfe 8 na safe sai ga Gajiya a cikin shirinta na tafiya. A zuciyarta tana faɗin ai tunda Malam Sale ya yarda ba zan ƙara kwana ko guda ba kada in zo in samu matsalar tafiya. Dan ita a haukarta duk yaran biyun za ta tafi da su saboda samun banza. Da sallama ta shigo 'yar Kulu ta tare ta da mutunci sai dai a can cikin zuciyarta addu'a take yi. Bayan sun gaisa cikin girmama juna sai 'yar Gajiya ta ce to ina fatan yaran sun shirya ko? Inna da ke shirin miƙewa ta ɗauko mata koko. Ta dakata ta ce yaran kuma? I mana in ji Gajiye. Ba da Hafsat da Fatima za mu ba? Haba dai Gajiye idan na baki su duka ni da wa zan zauna? Au ba ga Maryam da Dattijo ba a gaskiya hakan ba zai yi ba. Ai ko mutum gudan da zan baki kawai dai don Ke ce an riga da an zama ɗaya. Duk da ran Gajiya ya ɓaci amma sai ta dake ta nuna ai ba komai. Ko hakan ma ai ta gode tunda an yaba da ita har an bata. Sai dai a cikin zuciyarta faɗa take yi, yo ga matsiyaciya. Ni za ki ƙulla ma tsiya in ga samu in ga rashi? Haba, wannan wata irin shu'umar mace ce. Muskutawa ta yi tare da gyara zama don ta ji da wa za ta tafi. Juyawa Inna ta daidai lokacin ta yi ajiyar zuciya gami da cewa ban riga na gama shawarar ko da wa za ki tafi ba tukun. Au, mu tafi da Hafsat mana tunda ita ce babba. A'a, gaskiya kam zai yi wuya. Dan kin ga ita ce mai ɗan wayo daga cikinsu. Kin ga ko zai yi wuya in bari ta yi nisa da ni, duk da yake Fatima ita ce kusan ke taimakawa Hafsat ɗin. Kin san abu ga talaka ai sai a hankali. A cikin zuciyar Gajiya ta ce duk ki gama tsiyarki sai na ci riba da ke. Inna abu ya sha mata kai ta rasa wacce za ta tura birni. Caraf Fatima da ke da saurin wayo da fahimta ta ce Inna ni za ni a bar Hafsat da su Maryam. Ai ko Inna ta ji daɗin hakan don dama tana shakkar zuwan Hafsat. Saboda shiru-shirunta ya yi yawa za a iya cutar ta ba tare da ta ɗauki wani mataki ba. Fatima duk da yarinya ce amma ta gane cewa Inna ba ta son zuwan Hafsat ɗin don ko cikin dare da ta farka ta ji Inna na magana. Duk zancen da Inna ta yi cikin dare Fatima na ji. A haka nan ta kwanta a zuciyarta fam da tunani tana faɗin ki yi haƙuri Inna tunda kin riga kin yi alƙawari. Na yi alƙawarin ni Fatima ni zan je ko da kuwa zuwan na da illa kamar yadda zuciyarki ke faɗa miki. Kuma ga shi kin yi alƙawarin ba kya son fasawa. Kada Gajiya ta ga rashin alƙawarinki. Kuka Inna ta saka tana faɗin Allah yi miki albarka Fatima. Saboda ta fahimci Fatima ta gane manufarta. Ki yi haƙuri zan miki addu'a sannan kuma ina son jan hankalinki duk da na san tarbiyyar da na yi muku. Amma dai ina son ki san yanzu birni za ki ba ƙauye ba. Don Allah ki kula. Ki kau da kai ga abin duniya, ba ruwanki da abin mutane, ki yi abin da ya kai ki, wato zumunci. Ki kula da rayuwarki kamar kina a gabana, don Allah ki kiyaye ki kare mutuncinki. Sannan na san ki da rawar kai to ki rage don Allah. Allah ya miki albarka ya kare min ki daga duk wani abin ƙi. Ya azurta min ku da ilimi mai amfani. Zan ci gaba da miki addu'a alheri har ranar da aka dawo min da ke. Allah ya kai ku lafiya. Da ƙyar ta kai maganarta da kuka a fuskar ta Gajiya ta miƙe tsaye tana faɗin haba 'yar Kulu sai ka ce wani guri za ta haka. Ai ki kwantar da hankalinki Fatima gida za ta. Gajiye. Ai kin san ɗan yau sai da faɗa. To haka ne kuma. Gajiya ta ce ina kayanta a ɗauko. Wasu 'yan tsummokara da duk ba su buɗu ba a cikin wata tsohuwar leda baƙa aka bata. Kuka Fatima ke yi ta ƙanƙame 'yan uwanta tana kuka kamar ba za su ƙara haɗuwa ba. Gajiya ta ce haba Fatima ki yi haƙuri daina kuka. Ba wai daɗewa za ki ba ai. Idan zan dawo tare za mu dawo ba wai an rabu gaba ɗaya ba ne. Wannan kuka haka ai sai ya sa ki ciwon kai. Gurin Inna ta koma ta ƙara riƙe ta tana faɗin Inna ki yafe min don Allah. Ita ma Inna faɗi take cikin kuka baki mun komai ba Fatima. Allah ya kai ku lafiya. A waje suka tarar da su Ramatu da wasu 'yan uwan Gajiya suna jiran fitowarsu. Haba shiru haka in ji Ramatu. Ai mun ɗauka kun fasa zuwa yau ne. A'a haba dai. Mun dai tsaya a ɗan kintsa ne kin san rabuwar ɗa da mahaifi da wuya. Tun dai da irin wani bare ma irin wannan da ba a taɓa zuwa ko ina ba. A haka suka samu motar da za ta kai su Sokoto nan bakin hanya. Ana ɗaga musu hannu Fatima ma tana ɗaga musu hannu tana kuka har sai da ta daina ganin su.
Allah sarki, yau Litinin ita ce rana ta farko da ni Fatima na fara fita na bar ƙauyenmu. Dogon daji da ke cikin jihar Sokoto. Ita ce kuma rana ta farko da na fara shiga mota. Tun ina kuka har na daina, gabana ko yana ta faɗuwa. Ina ta rintse idona a nawa haukan. Wai na ga itace ta gudu. Wai na ga itace na ta gudu. Ba a wani daɗewa ba muka shigo garin Sokoto. Muna isa tasha muka samu motar Kano sauran mutum uku. Gajiya ta biya kuɗin mutumin uku ɗin, wai ba ta son a matse ta a mota. Tun a Sokoto na fara ganin canjin fuska a gurin Gajiya. Cikin hali irin na yaro na ɗan sa gwiwar hannuna bisa cinyarta haba. Ai kawai na ji ta fusgar min da hannuna ta hankaɗe ni gefe guda. Ta ce kada ki kawo min sakarci na irin wanda uwarku ta koya muku. A hankali na ɗaga idona na kalle ta, idona tab da hawaye.
Wani irin ajiyar zuciya ne na maida fuska ta hanyar titi. Ga fitsari ya cika min mara amma tsoron Gajiya ya hana ni magana. Sai da na ga fitsari na batun ɓalla min mara. Na saka ihu cikin kuka na ce wayyo Allah fitsari nake ji. Direban ya taka birki da sauri yana faɗin subhanallahi shine baki magana ba. Gajiya ta kai min rankwashi a kai ta ce ja'ira fita da sauri kada ki min a jikina. Kafin in tsuguna har ya fara fitowa kuwa. Ƙarfe 3:30 muka shiga Kano, zo ka ga kallo wurin 'yar ƙauye. In waiga nan in waiga nan. Muka sauka a saman hanya. Gajiya ta ƙara tsaida wata a daidaita sahun. Suka yi jinga a kai ta Tarauni. Mun isa Tarauni cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Gajiya ta biya mai adaidaita sahu kuɗin shi ya tafi. Wani gida muka dosa, gidan a kusan tsakiyar layin gidan yake. Sai dai yanayin wurin ya min kama da kasuwa a gurin saboda yawan mutane da kuma abin hawa. Gidan yana da rumfa ga ƙatuwar baranda an shimfiɗa tabarmar roba babba, ga benci kuma an jera su kala-kala. Muka zagaya ta baya na ga wasu yaran mata suna ta gaida Gajiye. Hajiya tana ciki ne? In ji Gajiye take tambayar 'yan matan. Wata guntuwa ta ce mata i tana ciki. Dakata nan ki jira ni, in ji Gajiye. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce Allah sarki Yimma, dubi wannan yarinyar don ɗaukar alhaki, wai ita ma an kawo ta aikatau ko bauta. Yarinya da uwarki ta sani da bata bar ki kin zo ba. Duk da yarinya nake sai da cikina ya ba da ƙara na ji wani iri. Dan Kande mai aya ta garinmu tana mana hira yadda Turawa suka dinga bautar da mutane da yadda aka dinga yaƙi da kafirai. Wannan zancen na Kande na tuna. Wata murya ta katse min tunanina ta ce Sukaina, an ce ki ba wannan baƙuwar yarinyar abinci ta ci, in ji Hajiya. Sai da na gama cin shinkafa da miya sai wani ganye da aka zuba a sama. Ban taɓa cin ganyen ba sai na yaye shi gefe na ci shinkafar kawai. Mai shegen daɗi da nama guda uku a ciki. Aka kawo min ruwa masu sanyi na sha na hamdala. Ina gamawa na miƙe na je gurin wacce aka ce ta bani abincin na kai mata kwano. Ta karɓa tana faɗin kin ƙoshi ko? Na ce mata i. Sai dai dan Allah ina son in yi sallah ne. Ta dafa min kai ta ce Allah sarki zo to in gwada miki wuri. Wani ɗan ɗaki ta kai ni an sa wata tsohuwar kwali a gefe ta ce min yi a nan, mu ma a nan muke, ɗan laɓewa mu yi. Dan sallah kuma ake laɓewa a ɗan sallah kuma ake sallah ake laɓewa a yi. Na faɗa haka a zuciyata. Ina cikin sallah na ji ana faɗin Hajiya ta ce wai a shigo da baƙuwar yarinyar da ta zo yanzu. Aka ce mata ina sallah ta koma ta faɗa musu. Bayan na idar wannan Sukainar ta ce min in zo mu je gurin Hajiya. Da sallama ta na shiga, su biyu ke cikin ɗakin mai kama da shago. Gajiya tana zaune saman tabarma, ita kuwa Hajiya mai sharwali na saman wata kujerar roba fara. Cikin girmamawa na je har gabanta na rusuna na ce ina wuni Hajiya. Ta karɓa min ba yabo ba fallasa na juya na gaida Gajiya ita ma. Ido matar ta ƙura min ina nan a tsugunne har na ɗan wani lokaci. Ina ganin matar nazari take yi a kaina. Ɗakin ya shiru na wani ɗan lokaci kaina yana ƙasa duƙe. Na ji muryar matar tana faɗin a gaskiya Gajiya dan dai kin faɗa min matsalarki. Da wata uwar yarinya gaskiya dan dai kin faɗa min matsalarki. Na ɗauka wata uwar yarinya ce da ba zan ɗauki ƙaramar yarinya irin wannan ba. Ai wannan wahalar rainonta kawai mutum zai yi ita. Ko Gajiya tana faɗin a yi haƙuri Hajiya a taimaka mana. A zuciyata na ce taimako kuma? Ashe dama inda sayar da ni ta haɗa baki da Gajiya su yi shi ne ban sani ba. Allah sarki inna har talaucin da ake kira mana ya kai haka. Wasu ƙwalla masu zafi suka silalo min a fuskata na share hawayena na ɗan gyara tsugunnawata. Na sake cewa Allah na gode ma da ba Hafsa ta zo ba. Don ita bata kai ni lafiya ba, an ce tana da shawara a jikinta. Kuma inda ta zo ya saurayinta Ilu zai yi yadda suke son juna. Kun san mu ƙauye da yarinya ta kai shekara 10 zancen aure ya fara kenan. Duk wani abu na mata za ta fara iyawa. Ina cikin tunanin na ji Hajiya na cewa to amma gaskiya ba zan baki kuɗinta ba duka. Sai na ga yadda yanayinta yake. Ai ba matsala in ji Gajiya. Na san insha Allahu za ki yi alfahari da ita. Hajiya ta ba Gajiya kuɗina ina kallo tana ta washe baki har kunne ita kakanta ya yanke saƙa. Hajiya ta waigo tana faɗin meye sunanta ne? Gajiya ta amsa da faɗin Fatima, sai dai mu can ƙauye muna ce mata Fatima ai. To shikenan sunan yayi, kin san mu nan muna canza wa mutum suna saboda ɓadda kama.
Da Gajiya za ta tafi ta jawo ni gefe ta ja min kunne tana faɗin, to Fatima, ki kula da duk wani aiki da aka saki. Kuma banda kwaɗayi, don na san kin ga abin da baki saba gani ba. Don Allah ki kula sosai. Wannan kuɗin kuma zan je Dogon Daji in kai wa mahaifiyarki. In kai wa mahaifiyarki su ta san abin da za ta yi da su. Ka ji ma ke ce irin na tsoffin kilaki. Har ta fara tafiya cikin muryar kuka na ce, "Inna, nan za ki bari?" Ta ce, "I Faɗima, amma zan rinƙa zuwa ina duba ke, kuma ɗan abin da kika tara sai ki bani in kai wa mamanki." Wasu hawaye masu zafi da ƙunar rai suka ƙara sulalowa a idona, na ce, to ki gaida su Hafsat. Tun wucewar Gajiya sai na samu wuri gindin wata bishiya na zauna na yi tagumi ina kallon 'yan matan da ke ta aiki da suke ta ayyukansu, babu mai kula wata daga cikinsu. Wacce na ga tana karɓar kuɗi kuma nake ganin ita ce babbar su, na ga ta biyo ni ta ce, zo ki ci abinci. Dan idan mun tafi gida sai da safe za mu sake cin wani. Ido na fitar waje ni da inda ta saba ajiye mana fura da koko, duk wanda ya dawo ko ya shigo ya ɗiba yadda yake so ya sha har dare. Wani zubin kuma da dare ta yi mana tuwo, mu dai ta yi mana tuwonmu mai daɗi mu ci. Yau ni ce wai sai gobe zan karya. Allah sarki rayuwa. Sai misalin 8 na dare muka rufe shago, ina rungume da ɗan ƙullon kayana a cikin leda ta baƙa. Na ga wani mai adaidaita sahu ya zo, muka lodi cikin mu biyar. Tafiya mai ɗan nisa ya da mu sai ga mu wani ɗan gida ƙarami bai da gate, amma gini ne kamar ginin mutum ɗaya. Falo sai ɗakuna guda biyu a gefe da makewayi a bayansa. An ɗan yi makewayin kwano ɗan ƙarami, ashe inda muke kewayawa ne. Shi wancan na ciki na Hajiya ce ita kaɗai. Muna shiga ɗakin na ga sun jawo wata tsohuwar tabarmar roba sun shimfiɗa. Kowa na ta wasan wurin kwanciya saboda sun ga baƙuwa. Suna ganin ai wurin ba zai ishe mu ba. Ɗaya daga cikinsu, ko in ce wacce ɗazun ta ce na ƙara cin abincin, ta ce min zo nan ki kwanta wurina, sai in kwanta a ƙasa. Na ga ta ciro wani tsohon zaninta ta shimfiɗa a ƙasa, ta jawo Ghana must go ɗinta ta ajiye alamar fulo kenan. Ko da na kalli sauran na ga su ma duk sun yi irin yadda ta yi. Ni ma hakan ne na ɗan aza ledar kayana na kwanta. Sai na ga wasu sun tashi suna wankin 'yan kayansu. Wato kenan ba su da time ɗin wankin kayansu sai cikin dare suke wanki. In sun dawo sai su shanya kafin gari ya waye ya bushe. Ruƙayya ta ɗan juya ta ce min, meye sunanki ƙanwata? Na ce mata Faɗima. Allah sarki, ta ce daga ina aka ɗauko ki? Na ce Dogon Daji. Ta ce ina ne kuma haka nan? Na ce mata can can. Ta ce to ki kula da aikin da duk aka sa ki, kin ji? Na ce to. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.